Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 33. A can leburin kuwa jin Dubu ta yi shiru ya sa tsoro ya sake kama nas ɗin. Da sauri ta sa hannu a daidai fuskar Dubu tana motsawa ta ce, "Lafiya kuwa?" Da sauri Dubu ta cafke hannun nas ɗin ta riƙe a daidai lokacin ta saki salati da ƙarfi. Nan take santalelan jaririn ta ya faɗo. Ajiyar zuciya ta sauke jiki a mace, nan take nas da likitoci suka zo kanta don ba ta kulawar da ta dace. Aka fita aka sanar da 'yan uwan da haihuwarta. Ai kuwa murna a wajen su ba ta misaltuwa, ciki kuwa har da Momi. Haka kawai ta tsinci kanta cikin jin daɗi tare da ayyana wai yau ɗan Asim ne ya zo duniya. Sai dai a ɓangare ɗaya takaici ne ya kama ta saboda tunowa da ta yi da wacce ta kasance matarsa. Kafin wani lokaci tuna haihuwar Dubu ta karaɗe cikin gidan marigayi mai carbi, murna wajen yaya babba da inna Furai abin baya misaltuwa. Haka daga wajen Baba Abubakar da 'yan uwansa an sanar da haihuwar Dubu babu jimawa matan Baba Adamu suka ƙaraso wajen. Ba su jima da zuwa ba aka fito da jaririn Dubu bayan an gyara shi an yi masa gwaje-gwajen da ya kamata. Jaririn ta ƙato ne gwanin sha'awa jawar da shi, kallo ɗaya za ka yi masa ko ba a gaya maka ba ka fahimci jinin Asim ne, har tawadar allar da ke wajen haɓarsa shi ma jaririn yana da irinta. Momi na ɗaukan yaron ta rungume tana kallo, sai kuma ta ji kunya ta kama ta da ta tuno irin zargin da ta riƙa jefawa Dubu. Don ma yaya babba ba ta nan balle ta yada mata habaici. Nan fa aka fara ɗaukan hoton jariri ana tura dangi, 'yan uwa da abokan arziki. Baba Abubakar ne ya kira Asim ya masa albishir da haihuwarta. Tun bai rufe baki ba Asim ya zuba uwar ƙara cikin farin ciki yana tambayar halin da Dubu take ciki. Aka sanar masa tana cikin ƙoshin lafiya. Bayan an gyara Dubu da jaririnta, ita ma gwaje-gwaje da aune-aune aka yi mata, sannan ta samu ta kwanta domin baccin gajiya. Aka kwantar mata da jaririnta a gefenta kamar yadda kowace uwa take rungume da ɗanta. Dubu bacci take sosai cikin kwanciyar hankali don bata san da jaririn a kusa da ita ba sai da ta yi juyi ta ji abu, tana buɗe ido ta gan shi a gefenta. Da ƙarfi ta ƙwalla nas kira tana faɗin "Likita", dan Dubu ba ta bambance likitan ma da daktoci. Har rige-rige suke yi don zuwa su ga abin da yake faruwa. Da a lokacin ba su da wata sauran mai ciki da ta rage, duk sun haihu. Nurses na suna zuwa Dubu ta fara nuna jaririn da hannu ɗaya ta ce, "Don Allah ku zo ku ɗauke jaririn nan, har ga Allah ba iya kwanciya ne ba. Ko lokacin da soja na yana cikin gari cikin dare sai shi yake ɗauko ni idan na faɗa bayan gado." Nurses ɗin da jin haka suka kwashe da dariya don kawo wannan lokacin lamarin Dubu ya daina ba su haushi sai dariya saboda sun lura hali da ɗabi'arta ne haka. Ɗaya daga ciki ta kalli Dubu tana ƙunshe dariya ta ce, "To da cikin naki ya tsufa ma haka kike faɗa bayan gado?" Dubu ta bushe da dariya don ta tuna ranar da yaya babba ta riƙa zabga mata carbi cikin dare saboda gyaran kwanciya, wai kar ta kashe abin da yake cikinta. Dubu ta jingina da ƙarfen gadon tana faɗin, "Wallahi inno zalina take ci. Da ta ga na yi rubda ciki ko zan faɗo daga gado sai na ji carbi a ƙeyata." Sai da suka ci dariya mai isar su Dubu ta ci gaba da cewa, "Alƙur'an akwai ranar da ta shiga da ludayin miya ina sauya fasalin kwanciya sai ji na yi ta bani ral a gwiwoyin ƙafata. Don akwai lokacin da sai da na ji gaba ɗaya jingar ƙafata sun ruguje." Gaba ɗaya suka saki dariya, nan take suka gyara kwanciyar jaririn tare da nusar da ita mahimmancin kusancin uwa da jaririnta. Dubu na zaune aka yi wa nas magana daga waje suka karɓo Suka karɓo mata wayarta da Baba Abubakar ya taho mata da ita daga gida. Cike da ɗoki ta karɓa ta kunna wayar, baccin da ta fasa yi kenan. Tana kunna wayar ko minti 10 ba a yi ba sai ga kiran Asim. Da sauri ta ɗauka a shagwaɓe tana faɗin, "Ni wallahi na yi fushi." Asim maimaita maganar ta ya cikin zolaya sannan ya ɗora da cewa, "Maman baby, Allah ya maki albarka." A shagwaɓe ta sake narkewa tana faɗin, "Ka san wahalar da na sha kuwa? Dama haka ake ji idan za a haihu? Gaskiya ni da kai baran-baran, wannan jaririn kaɗai ya ishe mu." Kukan wasa Dubu ta saka cike da shauƙin matarsa ya ce, "Ki sha kurumin ki yarinya. Tara ki nake yi, a ranar da na dawo za ki yi wa papa ƙani ko ƙanwa." Dubu ta yamutsa fuska ta ce, "Me wani papa? Kamar waƙar yara ta in fafa da wake. Ni fa ba na son sunayen arnayen nan." Asim dariya yake har da hawaye don ya lura halin Dubu yana nan ba zai tafi ba. Sai da ya tsagaita da dariyar ya ce, "Na saka masa sunan mahaifinmu Ahmad da Allah ya yi masa rasuwa. Kin ga sai mu riƙa kiransa da papa. Kuma ba wani haramtaccen suna ba ne, idan ba kya so sai mu zaɓi wani sunan." Jikinta ne wani irin sanyi, hawaye ya ciko idonta don ta fahimci sunan mahaifinta ya sa jaririn. Cike da ɗoki ta ba shi amsa da cewa, "Na gode sosai soja na." Cike da farin ciki ya amsa mata da cewa, "Allah ya yi miki albarka maman baby, bari na bar ki haka ki bacci, zuwa anjima zan kira ki." Cikin farin ciki Dubu ta amsa masa sannan suka yi sallama. Dubu ta jima tana bacci sannan ta farka don lokacin har an idar da sallar isha'i. Farkawarta babu jimawa bayan an sake yi musu gwaje-gwaje ita da jaririnta. An tabbatar da lafiyarsu, likita ya rubuta musu sallama. Har lokacin jaririn banda bacci babu abin da yake yi. Dubu na fitowa harabar asibitin Hajiya Rama ta rungumo ta tana faɗin, "Yau da ‘yata ta girma sanni a jikin." Dubu ta miƙa mata jaririn tana faɗin, "Mamin mu ni dai ki riƙe shi, wallahi jikinsa kamar lagwani." Sororo dangin mahaifiyar Dubu da Hajiya Rama suka yi, da ɗaya daga cikinsu ta ce, "Allah har yanzu Dubu baki yi hankali ba." Hajiya Rama ta ɗan ɓata fuska tana cewa, "Wallahi duk za mu ɓata da ku a kan me, wai me ‘yata ta tsare muku ne?" Gaba ɗaya suka saka dariya. Hajiya Nafisa na gefe duk an ware ta sai yatsune take yi tana kallon su ɗaiɗai. Takowa ta fara yi cikin takun isa ta miƙa hannu ta ce, "A bani jika na mu wuce gida." Gaba ɗaya binta suka yi da kallon takaici. Hajiya Rahama har za ta hana ta sai kuma ta miƙa mata don a zauna lafiya, tunda ta san duk sanda take wa jaririn ta fi ta kusanci da shi. Da sauri Dubu ta tare jaririn. Fuska a murtuke ta ce, "Ni dai wallahi kar ku bata, shi ma za ta iya nakasa shi, don kwaran kwatsa Dubu ni ma ta ce sai ta nakasa ni." Ilahirin jikin Momi sanyi, lokaci ɗaya suka fara ‘yar hayaniya, kowa da abin da yake faɗa. Hajiya Rama ta ɓata fuska ta ce, "Ba na son shashanci, rashin kunya za ki yi mana Dubu. Ko a kanki aka fara haihuwa?" Ido cike da hawaye Dubu ta kalli Hajiya Rama don ita har zuciyarta gani take Momi za ta iya cutar da jaririn tunda ta san ba ƙaunar ta take yi ba. Murya na rawa ta duba Hajiya Rama ta ce, "Mamin mu." Ɗan yatsa ta ɗora a kan bakinta tana faɗin, "Ki shiru, ba na son jin wata magana." Dubu ba don taso ba aka ba Momi jaririn suka rankaya gaba ɗaya zuwa gida. Su Dubu suna zuwa gida ya kacame da sowa, masu guda na yi, masu farin ciki suna yi. Idan ka ji yadda gidan ya yamutse sai ka rantse ka ɗauka wani abin ne yake faruwa. Sai jan Dubu suke suna tsokanar ta wai yau ita ce da ɗa, ita kuwa Dubu banda washe baki babu abin da take. Tun kafin su Dubu su dawo tuni yaya babba ta ɗora ƙatuwar tukunyar ruwan zafi. Bayan sun huta babu jimawa yaya babba ta ce da Dubu ta taso a yi wanka. Ba musu Dubu ta tuɓe ta wuce gaba, yaya babba na biye da ita. Suna zuwa ban ɗaki Dubu ta ga tafasasshen ruwa yana tururi, da sauri ta ja tunga ta ce, "Inno, da wannan za a yi?" Yaya babba ta ɓata fuska ta ce, "Yo wannan har nawa yake a kan ruwan wankan da aka yi mana?" A ɗaɗɗare Dubu ta zauna tana zara ido.
Yaya Babba ta saka ganye a ciki tana ɗorawa Dubu. A guje ta miƙe tana susar baya tana faɗin, "Jama'a, ku kawo mini agaji, na haɗu da bato ya ban ɗaki." Yaya Babba ta saki baki ta ce, "Dubu, anya ke kika haifo ɗan can kuwa?" Dubu ta kwaɓa fuska ta ce, "Ni ce mana Inno, ai har abada na daina haihuwa." Yaya Babba ta yi murmushi ta ce, "Yo kika haihu ma balle ruwan zafin nan, zauna don Allah mu yi abin da za mu yi mu gama, ko so kike mutane su ji su riƙa tsokanar ki?" Da muna shirin zama cikin shan mata Yaya Babba ta sake ɗaga ganye ta lafta wa Dubu. A wannan karan sai Dubu ta dubi bangon gabas, ta kalli na yamma, kudu da arewa, sannan ta doshi kusurwar bango ta tura kai tana faɗin, "Don Allah ku buɗe mini ƙofa na fice. Za ta ƙona ni." Duba zatanta wajen da ƙofa take ta nufa har take ƙoƙarin buɗewa, sai da zafin jiki ya sarara ta fahimci wajen da take. Da sauri ta da ta suri zanenta ta ɗaura. Yaya Babba na shirin sake lafta mata wani ganyen Dubu ta fusge da ƙarfi, garin karɓa ta yarɓa Yaya Babba a gadon baya. Cikin azaba Yaya Babba ta baje a wajen, muryar ta ko fitowa ba ta yi. Ta fara kalmar shahada. Dubu ta fice daga banɗakin a guje tana faɗin, "Ku zo, ga Inno ta baje a ƙasa, don Allah a je a ɗauko ta kar ta ƙone." Yaya Babba da take daga banɗaki a yashe a ƙasa tana jin abin da Dubu ta faɗa ta ce, "Ku yi min rai ku raba ni da Dubu, babu ni babu ita, ko a lahira kar ta saki ta nufo ta nuna ta sani. Wayyo Allah, Munkaila ka zo ka ɗauke ni kar makarai su shafe ni na ɓalɓalce." Da sauri mutanen gida suka nufi wajen banɗakin bakinsu ɗauke da salati, suna zuwa suka ɗauko Yaya Babba. Suna tafe ruwa na ɗiga saboda yadda ta yi sharkaf. Kwantar da ita aka yi a tsakar gida. Kulwa ta dubi Dubu ta ce, "Dubu, ba dai ƙone tsohuwar nan kika yi ba?" Dubu da take daga bakin ƙofa a maƙale tana leƙe ta ce, "Ku dai ku fasa madarar ruwa ku bata ta sha, tunda an ce wuta ce ake bawa mutum madara." Yaya Babba ta ɗago a galabaice tana kallon mutanen wajen ɗaiɗai ta ce, "Don Allah ku shafa min bayana na ji ko yana nan ko bai babbake ba." Duk mutanen wajen cikin jimamin halin da Yaya Babba take ciki bai hana su murmusawa ba. Bahana cikin dariya ta ce, "Ino, yanzu ruwan zafin wankan ne zai sa bayan ki ya babbake?" Yaya Babba ta fara miƙa hannu tana ƙoƙarin shafa bayanta tana faɗin, "Wannan ba dai fatar bayana ba ce na janyo. Idan ita ce, Allah ku kira mini Adamu, shine likita." Yaya Babba ta ƙarasa magana tana janyo ɗan kwalinta da ya zame. Lokaci ɗaya ta ji sun kwashe da dariya tana shirin yin magana. Baba Munkaila ya shiga bakinsa ɗauke da sallama yana ganin Yaya Babba a yashe a tsakar gida. Da sauri ya ƙarasa wajen yana faɗin, "Lafiya, me yake faruwa Inno?" Mutanen wajen duk suka yi carko-carko. Baba Munkaila ya dube su jin ta bakinsu. Sai dai kafin wani ya yi magana Yaya Babba ta amsa da cewa, "Munkaila, duba mini bayana, yana nan?" Baba Munkaila ya hau dube-dube yana cewa, "Wai lafiya Inno, me ya samu bayan naki?" Yaya Babba ta ɗaga kai tana duban saitin wajen da Dubu take ta ce, Munkaila. Cike da zakuwa ya amsa, "Na'am." Yaya Babba ta ci gaba da cewa, "Dubu dai ni na haifi ubanta ko?" Baba Munkaila ya ce, "Eh, haka ne. Wani ne ya musa miki?" Yaya Babba sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "To ko Dubu ta bar gidan nan ko Dubu ta bar gidan nan ko kuma ku neme ni ku rasa." Lokaci ɗaya mutanen wajen suka ɗauki salati. Baba Munkaila ya zaro ido yana faɗin, "Wani abin ta yi miki Inno?" Yaya Babba ta fara shafa bayanta da hannu tana faɗin, "Munkaila, duba bayana ka gani." Baba Munkaila ya fara gajiya da maganar da Yaya Babba ya ce, "Inno, bayanki babu komai, me yake damunki?" Yaya Babba ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ina masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai haɗa ni da jahannama?" Baba Munkaila ya girgiza kai ya ce, "Babu Inno." Yaya Babba ta fashe da kuka ta ce, "Yau Dubu ta yi mini isaya da wuta. Don Allah Munkaila, laifi ne don na yi wa Dubu wankan jego har take niyyar babbake ni? Ni dama na jima ina zargin Dubu so take Allah ya saka ni a wuta, kuma ta Allah ba tata ba."
Baba Munkaila na jin haka ya gano bakin zaren, a fusace ya dubi wajen da Dubu take tsaye ya shiga surfa masifa kamar zai janyo Dubu ya doka. Ana cikin haka Baba Adamu da Hajiya Rahama suka shigo cikin gidan. Ganin halin da ake ciki ya sa suka tambayi ba'asi, nan take aka zayyane musu duk abin da yake faruwa. Dubu ban da raba idanu babu abin da take. Sai da Baba Adamu ya gama sauraron su tsaf sannan ya fara magana. Gaskiya abu bai yi daɗi ba kuma bata kyauta ba. Don gaskiya da lamarin ya zo da tsautsayi ba ƙaramin rauni za ta ji ba. Amma ni dama ina so na sanar da ke tun kafin haihuwar yarinyar nan abubuwa suka sha kaina. Gaskiya yanzu ba a son yin amfani da ruwa mai tsananin zafi kamar yadda ake yi a al'adun baya wajen wankan jego saboda illolin da hakan yake kawowa. Don an fi son a yi. Da sauri yaya babba ta katse shi da cewa, dakata Nasara, wallahi ni dama na san tun da ka zo wajen nan sai ka kawo min Yahudanci. Allah ya sani Garba ya cuce ni da ya tsaya maka kai karatun likitanci. Me aibin magungunan gargajiya da ba za ka karance shi ba? Baba Adamu ya shiru yana shirin yin magana Hajiya Rahama ta fara cewa, sannu Inno, bari na taimaka miki mu wuce ɗaki. Zaman ki a nan sai ya sake haifa miki da wata lalurar tun daga sauro sai yawo yake. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin ɗago yaya babba. Da sauri Inna Furai ta ƙaraso tana janye na Hajiya Rahama a kufule tana faɗin, ke dai Rahama an yi fitsararriya mai ido a tsakarka. Saboda Allah da rashin ta yi da surukar taki za ki dafa a kafaɗa ki ce za ki ɗago ta. Ina nake da ba za a kira ni ba. Yaya babba ta gyaɗa kai tana faɗin, bar ta Furai, kin san tun da Nasara ya hure musu kunne gani suke kowa ma sa'ansu ne. Da Allah dubi yadda ta ɗebo tsawo kamar daren mutuwa ta tsaya mana a ka. Hajiya Rahama duk da bata ji daɗin abin da suka yi mata ba amma ko a fuska bata nuna musu ba saboda mace ce mai tsananin haƙuri. Dubu na daga gefe ta tura baki gaba don ba ta jin daɗin abin da aka yi wa uwar ɗakinta. Ta yin nan samu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.